أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Amma badu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a wannan rana na Talata, wadda ya daidai da 11 ga watan Ramadana, hijiran fiyayyen halitta daga Makka zuwa Madina na da shekara 1446. Haka kuma ya daidai da 11 ga watan uku, miladiya 2025, wadda muke haɗuwa a wannan masallaci mai albarka, Masjid Rijalus Sunna, da ke nan anguwan Sarakuna a nan cikin garin Bauchi, wadda muke jin tarjaman Ƙur'ani a cikin wannan wata mai albarka na watan Alƙur'ani, a cikin wannan sura mai girma, Suratul Luqman, wadda in mai sauraro bai manta ba, mun tsaya akan abubuwan da ya shafi ci gaba da wasiya da Lukman yake maɗansa. Za mu tashi kan aya ta 19, ita ne shine mai wala tamshi fil marha. A ƙarƙashin wannan aya za mu tashi. Muna roƙon Allah ya ba mu ikon faɗin daidai da aiki daidai. Na'am.
ولا تصعر خدك للناس, aya na 18 kenan da 17 kenan.
Eh, wala tusa'id. Eh.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تصعر خدك للناس ولا تمش في الأرض مرحا، إن الله لا يحب كل مختال فخور. واقصد في مشيك واغضض من صوتك، إن أنكر الأصوات لصوت الحمير. ألم تروا أن الله سخر لكم ما في السماوات وما في الأرض وأسبغ عليكم نعمه ظاهرة وباطنة؟ ومن الناس يجادل في الله بغير علم ولا هدى ولا كتاب منير.
Na'am. Allah subhanahu ta'ala ya ƙara yake cewa wala tusa'id kaddaka lin-nasi wala tamshi fil ardi marha inna Allaha la yuhibbu kulla muktalin fakhur. Jiya mun fara bayani game da abin da ya shafi wannan kalma da ta rage na wala tusa'id kaddaka lin-nasi. Mun karanto abubuwan da ke cikinta da sauransu, kuma sai muka lokaci ya cin mana ba mu ƙarisa wannan ayar ba. Allah subhanahu ta'ala ya ce wala tusair kaddaka lin-nasi, kar ka zama kai kana kallon mutane da girman kai, kana juya fiskarka, kana gwada ɓacin rai, kai kana gwada ciwon kai wani ne, ko kuma kana musu ganin ni'ahu kuma me a cikin mutane ka fito kana me wasu munanan abubuwan da bai dace ba. Sai Allah subhanahu ta'ala yake gwada cewa me ka fito kana mai kankan da kai, kana ɗaukan kanka kai ba komi ba ne. Kamar inda ya zo hadisin Abu Dharr, manzon Allah yake cewa la tahkiranna min al-ma'ruf shay'an walau anta akhaka bi wajhika ila ilayhi muwassadan. Kar ka raina abin da yake na alheri komin kankancin sa, kai ko da ka haɗu da ɗan uwanka ka masa murmushi, ka masa dariya, wannan ma mafi girman abu ne da zaka samu a cikin abin da yake na rayuwarka da sauransu. Wa iyyaka wa isbalil idhar, kuma ina hana ka da jan tufa a ƙasa, fa innaha min al-muqtal, yana daga cikin abin da Allah baya so, girman kai ne. Mumuni shi musulmi namiji haramun ne tufarsa ya ja ƙasa, haramun ne. Mace kuma a musulunci halal ne mai kayanta ya ja ƙasa, ba matsalar komai a ciki.
To amma yanzu sai aka canja, maza sai suna jan kayansu a ƙasa, mata kuma sai suke dangala kayansu. Mafi girman abin da ya fi sa safa ya fi sama da a ce mutum ya mace ta sa niƙabi ma. A musulunci ba darajar sa safa ya fi sama da darajar mai sa niƙabi, saboda me? Digadigan kafa yana daga cikin abubuwan da malamai suka ce suturta shi ya fi sama da abin da ya shafi mai fiska. To amma yana daga cikin abubuwan da me duk abin da zai kawo sharri da fitina, to ana ƙoƙarin me dan a tare shi dan abubuwan da yake ciki. Yana daga cikin kuma abubuwan da Allah subhanahu wataala ya ce wala tamshi fil ardi marha, kar ka tafi a doron ƙasa kai me kai mutakabbiran, mai ɗagawa ne kai, mai jiji da kai ne kai. Yu'addu ma a'tahu Allah wa huwa la yashkur, kuma mai Allah yana daga cikin abin da Allah ya baka na ni'ima da sauransu, amma kuma baka gode ma Allah, shine kana tafiya a ƙasa kana ɗagawa kana jiji da kai. Don haka Ibn Muzahim ya ce daga Ubayd ya ce wala tamshi fil ardi mara la yaqulu bi kuyala, yana me yana tafiya da girman kai da jiji da kai, shine mummunan abu ne wannan wanda ya saba wa addinin musulunci. Muqatil ibn Sulaiman ya ce wala tamshi fil ardi marha, a inna Allaha la yuhibbu kulla muqtalin fakhur, yani Allah inna la kullu bataran murahan fa khairun fi ni'mati Allah ta'ala la yu'khadhu bishukri. Ya zama me ba mutum ne mai dagawa ba, ba mai jiji da kai ba, ni'imar da Allah ya masa kuma ya zama mai yana gode ma Allah da ni'imar da Allah ya masa. Yahya ibn Sallam yake cewa me yu'addu ma atahu zuhuran la yashkurullah, yana ganin me shi abin da Allah ya bashi kawai ado ne, baya gode wa Allah kan wannan ni'ima. Ni'ima na lafiya da Allah ya baka ma babban abu ne, ni'ima na komi da Allah ya ma, Allah ya ce wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Mafi kololuwan ni'imar da Allah ya ba bayi shine me abin da ya shafi bautawa Allah shi kadai, ka ganka akan fitra na la ilaha illallah, to wannan mafi girma ne. Sannan kuma mafi kololuwa a ce kai ɗin nan Ahlus sunna ne, baka da alaka da bid'o'i da munanan abubuwa da ake yi, saboda wanda yake bid'a mummunan abu ne. Shedan ya fi son bid'a sama da kafirci, saboda shi mai bid'a yana ganin cewa abin da yake yi zai samu lada ne. Shi yasa Allah ya ba da labari a fasibal ladina kafaru an yattakizu ibadi min duni awliya inna atadna jahannama lil kafirin nuzula qul hal nunabbi'ukum bil aksarina a'mala alladhina dalla sa'yahum fil hayatid dunya wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a. To wannan wani ya kare rayuwarsa yana ganin yana yin abubuwa kyawawa ne, kuma aikin banza yake yi. Za a zo wa qadimna ila ma amilu min amalin faja'alnahu haba'an mansura, haka za a zo a sheke ayyukan ya zama ya tashi a banza. Abu Dharr al-Ghifari yake cewa ya ji manzon Allah buka su tabbata a gare shi yana cewa wasu mutane uku Allah yana son su, wasu mutane uku kuma Allah baya son su. Fa qala na'am, fa ma akalla akazabu ala kalili Muhammad Sallallahu Alaihi wasallam, ya ce ban taba barin iwani in ce na yi ƙarya wa manzon Allah ba. Kuma wannan na daga cikin abubuwan da yake yawo a kwanakin nan cikin social media cewa wasu suna ganin akwai hadisi ahad, akwai hadisi mutawatiri, akwai hadisi zanni subut, akwai kaza, akwai kaza. Duk wannan ƙaryar banza ce. Akwai hadisan da sahabi ɗaya ne ya rawaito su, da ya rawaito banda wannan sahabi. Akwai hadisai suna nan da yawa wanda sahabbai ɗaya ne suka rawaito su, babu wanda ya ji banda su. Yanzu kalimatani kafifatani ala lisani saqilatani fi Abu Hurairah ne kadai ya ji, innamal a'malu binniyat Umar ne kadai ya ji. To akwai irin wa'annan hadisan suna nan da yawa wanda me mutum ɗaya ne suka ji daga manzon Allah. To za ka zo ce babu ne? Muna da yaƙinin in nace wallahi tallahi duk wa'annan hadisan ingantattu ne, manzon Allah ya faɗe su, babu kafara akai. To amma yana daga cikin abubuwan da suke kawo shubha dan a buɗe ƙofar ma wanda suke karyata hadisai su ci gaba da abubuwan da yake bai dace ba. Yace salasun yaqulu qala qultu man as-salasatu alladhina yuhibbuhum Allahu azza wa jalla, wa in su mutane uku ne wanda Allah yake son su. Yace rajulun ghaza fi sabilillahi, wani mutum ne ya je yaƙi saboda ɗaukar kalmar la ilaha illallah, falaqiyahu al-adu mujahidan, ga abokan gaba suka haɗu da shi yana cikin jihadin nan, mutasiban yana neman lada wajen Allah, faqatala hatta qutila, yayi yaƙi aka buga da shi, aka buga da shi har sai da Allah aka kashe shi shahada. Yace antum tujadiluna fi kitabillahi, shin za ku yi me? Za ku yi jayayya ne da littafin Allah da ya ce me? Inna Allah la inna Allah yuhibbu alladhina yuqatiluna fi sabilihi saffa, Allah yana son wanda suke me masu yaƙi a jere sahu sahu. Wa rajulun lahu jarun yu'dhihi, Da wani kuma wanda ya yana da makwabci, makwabcin yana cutar da shi, wannan makwabcin na cutar da shi, fa yasbiru alal azahu, kuma sai ya haƙuri akan wannan cutarwa. Wannan mafi ƙololuwa kenan. Cikin Al'adabul Mufrad, Imam Bukhari ya rawaito wani ya zo ya ce, manzon Allah, makwabcina ne ke cutar da ni. Manzon Allah ce kai haƙuri. Ya sake dawowa ya ga masa, ce kai haƙuri. Ya sake dawowa ya ce kai haƙuri. Na uku sai manzon Allah ce ka je ka cire kayanka duka ka zuba a bakin hanya. Ya ciro kayansa duka ya zuba. Haka baka ce, wani da ka bar angon nan? Ya ce eh, zan bari. Saboda me? Sa wani makwabci na yana cutar da ni. Daga nan sai aka ce me? Sai ce ba zai sake cutar da shi ba. Aka ce manzon Allah burka su tabbata a gare shi, ga wata mata nan kwana take tana sallah, yini take tana azumi, amma fa harcenta kullum a cikin zagin makwabtanta take da cin mutuncinsu. Sai manzon Allah ce tana wuta, tana wuta. Manzon Allah ya faɗa haka. Aka ce manzon Allah, ga wata kuma nan ita ba ta cutar da kowa, amma sallolin ma iya farilla take yi, an nafilolin kaɗan take yi. Sai manzo Allah ce tana gidan aljanna saboda ba ta cutar da mutane. Shi yasa musulmi na gari shine wanda harcensa ya tsira, al'umma musulmai suka tsira da wannan sharrin harcensa, ba ya faɗan munanan maganu akan su. Mafi a'ala a ce me kai baka faɗan mummunan magana akan musulmi dan uwanka, baka zagin shi, baka gulmansa, baka cin mutuncinsa. Sannan kuma in Allah ya jarabi mutum da irin wannan makwabci ne ko abokiyar zama, to dole ne mutum ya yi haƙuri. Wannan haƙurin da zai yi zai ci riba, zai samu lada a ranar tashin alkiyama. Wannan haƙurin shine mafi a'ala da mutum zai yi kuma ya ci nasara a rayuwarsa a nan duniya da kuma lahira. Wa yahtasibu, kuma yana kam yana me yana kwaɗayin lada wajen Allah, hatta yukayyifu Allahu iyyahu bi mautihi aw hayatihi, har sai lokacin da wannan makwabcin ya mutu ko kuma me ko kuma ya bar wannan garin da yake ciki. Wani za a iya a anguwa babu abin da aka gani, in an ce wane wane zai bar anguwan nan, to daɗi ake ji, har Allah Allah ake ma da ya bar anguwa, saboda me? Ba a jin daɗin zama da shi. Wani kuma a zai bar anguwan ma kuka ake yi. Ko kwanan nan kamun Ramadanan nan, cikin malamai a garin nan akwai wanda da ya gidansa na cikin lungu ne, sai aka ga ya rushe gidan, ya gyara gidan, ya yi tsari mai kyau, ya gyara. Wani daga cikin dattijai zai ce masa, wallahi ashe har abada ba za ka bar cikinmu ba, ashe ba za ka bar cikinmu ba. To ba ƙaramin daɗi ya ji ba cewa me da ya ga ya gyara bai ba zai bar cikin anguwan ba. Ya ce shi yana zanna a nan cikin anguwan da yake, ba mai zaginsa, ba mai cutar da shi, ana mutunta shi, ana kuma ɗaukansa yana da daraja. To me amfanin ya koma wajen da ba a san shi ba, ba a san mutuncinsa ba? In kana zanna wajen da aka san mutuncinka da komai, ba amfanin ka koma wani waje. Ka zanna a inda ya kake ya fi ma kwanciyar hankali, maimakon ka koma wajen da mai ba a san ka ba, ba a san me ne kake da shi na darajanka da sauran abubuwan da yake da alaka da shi ba. Ya ce masa to lallai wannan Allah subhanahu ta'ala har ya me wa rajulun yakrahu min qaumin fayasiruna hatta yashaqqa alaihim al-kar wan nasina fayanziluna fi akhir al-layla. Sannan me da wani wanda yake tafiya tare da mutane, suna ta tafiya, kuma tafiya an sha wahala, an gaji da sauransu, sun sauka wajen sauka a cikin dare, fa yaqumu ila wudu'in wa salatin, sai ya tashi kawai sai ya ci gaba, sai alola kawai ya ci gaba da sallar shi. To wannan ma Allah subhanahu ta'ala yana son shi. Sannan akwai mutane uku wanda Allah kuma baya son su. Na farko alfaqrul muktar, mai alfahari, mai dagawa. Ai ni ina da dukiya, in ka mun ganganci sai in sayi gidanka ma in kore ka anguwa, sai in ma kaza ma ma kaza ma, ko nawa ne ma ya faɗi gidansa ko zan biya. Haka za ga wani yana faɗa. To irin wayannan akwai su. Talaka na cikin anguwan yana da alaka da makwabtansu da su, maimakon su taimake shi su tallafa masa akan wani abu, ‘ya'yansa su yi karatu su zama nagari, sai su bar shi. Kullum ‘ya'yansa su ina suna ƙwallo a anguwa, su ina suna kai kawo, ba su islamiya, ba su boko, saboda bayi da shi ba za su taimake shi ba. Su bar shi a cikin wannan abun, ‘ya'yansa su taso a cikin walakanta, sai su zama musu mummunan abu a cikin anguwan kuma bayan da suka iya. Maimakon a ce wani ya ce to na ɗauki nauyin islamiyansu, wani ya ce to boko ne, su je boko nan ɗauki nauyinsu, sau don su zama wani abu. A'a, ba za a yi wannan ba. A wane gadi yake yi shi, wai ana so har abada ya ci gaba da gadi ne, har 'ya'yansa ma su gaji wannan gadin. Misali yana gadi, ya ce to e gadin nan da kake yi yanzu ka kana da yara, eh yana da yara, to a ɗauki nauyin wani yaron sai zama wani abin da zai zo ya tallafe shi a gaba.
A sai a bar shi kawai, a ce gare ya ci gaba da gadi, shi gadi ya gada, to saboda haka me shi ma gadin zai ci gaba da yi. Wannan mummunan abu ne. To yana daga cikin abubuwan da mai ɗagawa da girman kai Allah baya son shi. Shine inna Allah la yuhibbu kulla muktalin fakur. Allah baya son masu ɗagawa da jiji da kai. Wal bakilil mannan, da kuma mai rowa, mai gori a rowan ma. Yana hana kyauta kuma yana rowa. Allah ya ce alladhina yabkhaluna wa ya'muruna an-nasa bil bukli, wanda suke rowa kuma suna umarnin mutane su yi rowa. To wannan mummunan abu ne. Rowa mummunan abu ne, rowa ba a son shi. Da kuma wattajiru alba'il halif, da kuma mai dan kasuwa ce ai wallahi na sayar maka ƙasar kaza ne, wallahi wannan abin na sayar maka kasa da inda nake sayar maka kowa, wallahi wannan abin na sayar kaza ne, wannan to wannan mummunan abu ne, shi ma ba a so. Yana da cikin abubuwan da manzo Allah ya faɗa cewa mai rantsuwa dan ya ci dukiyar musulmai, manzo Allah ce ranar tashin kiyama Allah ba zai kalle shi ba, ba zai saurare shi ba, kuma yana da azaba mai raɗaɗi a ranar tashin alkiyama. Wannan na daga cikin abubuwan da taklifi na biyar da shi Lukman ya gaya masa, ai la tamshi fil ardi bainan nasi musarra'an mughawwaran fa kayr al muktar mutakabbiran. Ka zama kana cikin yawo cikin mutane mai sauri sauri da kuma mai ɗagawa da jiji da kai, wannan mummunan abu ne. Mujiban bi nafsika nasiyan min an'ama Allahu ma an'ama alayka, kana mai yin abubuwan da kaga dama, kana manta abin da Allah ya maka ni'ima da kake da shi. Fa anta ayyuhal maghrur, kai ɗin nan mai yaudara wadda duniya tana yaudararka. Mahama darabta al-ard, duk inda ka bigi ƙasa da takalmin da ƙasa da takawa da kake da ƙarfi, bi qadamika wa mahama ashra'tu bi sur'ika, duk gaggawan da kake da komi, wallahi baka saka taka ƙasa ka ce ta nutse ba, ba za ka iya ba. A ce ga inda wani ya taka ƙasan da ƙasar ta nutse, zai yi? Duk ƙarfinsa da nauyinsa zai iya taka ƙasa ta nutse? Ba zai yi ba. Aw tarhan wa mahama zaqat bihi yaminahu yasiran wa mahama taqaddama ala ghayrika fi qiyadatin limarkabin fa innal arda aqwa minka. Duk wani abin hawa da zaka hau, duk wani jiji da kai da kai zaka mi, ƙasa ta fi ka ƙarfi da komi, baka saka ka nutsar da ita ba. Duk ɗagawanka kuma da jiji da kanka baka saka kai dutse ba. Allah ce me wala tamshi fil ardi maraha innaka lan tukhliqa al arda wa lan tablugha al jibala tula. Ba za ka iya tsaga ƙasa ba, kuma ba za ka iya kai dutse tsayi ba. Duk ɗagawa mutum ya yi sai kai dutse ne, bai isa ba. Shi yasa da Allah yake buga misali game da abin da ya shafi wutar jahannama da ɗagawan da take da shi da abin da ya fi shaidan, sai Allah ya ce me ka annaha ru'usu shayatin innaha shajaratun takhruju fi asli jahim ka annaha ru'usu shayatin. Tana fitowa ne daga cikin wutar jahannama wannan bishiyar, kanta yana tafiya a sama ne kamar me, kamar kan shaidan. Shi yasa ɗagawa da jiji da kai mummunan abu ne. Duk wanda yake ɗagawa yana jiji da kai, to wannan ya saba wa Allah, kuma mummunan abu yake yi, Allah baya son wannan. Ai kar ka zama kana cikin me masu jiji da kai. Wa min awsafi ibadur Rahman, yana daga cikin me siffofin bayin mai rahama, yamshuna alal ardi hauna wa idza khatabahum aljahiluna qalu salama. Suna tafiya a doron ƙasa a hankali kwance. In jahili baya musu jahilci za su ce a aminci aminci aminci, zai kauce, ba zai ma saurare shi ba. Akwai wanda zai ma magana ma ba za ka saurare shi ba, saboda ka san bai iya komi ba, bai san komi a addini ba. Tunda ba abin da ya sani, to babu amfanin ne ka saurare shi ma ka bata wa kanka lokaci akai. Qala ta'ala, Allah yana faɗa me, yana ba da labari game da abin da ya shafi me wanda me kwantar mai hankali, mai kulawa da abin da ya shafi me ji, baya jiji da kai, baya ɗagawa. Shine Allah subhanahu ta'ala ya bi misali akai. Sannan na shida, waqasid fi mashika, waqasid fi mashika ay yakunu la tataqallal, kar ka dinga gaggawa a tafiyanka. Hatta tafiya fa sai da ka koya masa tafiya ma, wai a cikin tarbiyya ana so a gwada ma wanda inda mutum zai tafiya, kar yayi tafiyar da zai zama ya yaudari mutane, kar yayi tafiyar da ana ganin cewa tafiya ne akwai yanga a cikinsa. Umar ɗan Khattab lokacinsa in ya ga namiji yana tafiyan da ya ga dama, bulala yake masa, hana shi yake yi.
Ko namiji ne aka ga yana irin tafiya, abin da ya shafi irin tafiya na mata, hana shi ya kamata yi. Mace ma kuma akwai tafiyar da ya kamata ta yi, akwai tafiyar da bai kamata ta yi ba. To duk irin wannan yana ga cikin abubuwan da me manzon Allah, Allah subhanahu ta'ala yake gwada mana cewa labari ne ake ba mu shi kuma ne ya hana ɗansa cewa me hatta tafiya ya zama yana tafiya akan me inda ya dace, kar yayi gaggawa, kar yayi kuma me wuce gona da iri. Mujahid ibn Jabr yake cewa ai me waqasu fi mashika ai tawadu'an, ya zama me kana yi ne a cikin kankan da kai. Yazid ibn Abi Habib yake cewa me akan abin da ya shafi wannan, yake cewa me a Qatada ibn Da'amat as-Sadusi kai yake cewa me kar ka yi dagawa, kar ka yi jijji da kai a cikin tafiyar kama kai tafiya abin da yake nitsatse, kar ka yi girman kai a ciki. Yazid ibn Abi Habib yake cewa ay min as-sarra, kar ka yi gaggawa a tafiyar da zaka yi. Muqatil bin Sulaiman ya ce me la tatakallafi mashika wala tabturuha haythu la yahillu, kar ka yi gaggawa tafiyar sauri yayi yawa, kar kuma ka yi saibi sai zama kana yi tsakani tsaka tsakiya. Shi yasa aka ce manzon Allah tafiyarsa kamar yana gangarowa ne akan abin da ya shafi wani abu, kamar mai gangarowa ne da kan wani abu. To kaga mai baraka ce mutum zai dai dagawa zai jiji da kai irin wannan ba, shine abin da yake tafiya. Yahya ibn Sallam yake cewa me wala tamshi fil ardi marha, ai kar ka zama kana yi me tafiya da me da girman kai da dagawa da abubuwan da ke da alaka da shi. Ibn Jarir at-Tabari yayi magana akan maganan Yazid da Qatada da Mujahid, yake cewa qalu la wa qasir fi mashika, ay yaqulu wa tawadu'un fi mashika, ka zama mai kankan da kai wajen tafiyarka. Idza mashaita, in kana tafiya, wala tastakbir, kar ka yi girman kai, wala tasta'jil, kuma kar ka yi gaggawa, walakin a'idan wa binahwi allazi qulna fi dhalika qala ahli at-tawil. Haka wannan magana shine malamai suka fassara wannan magana yake ci gaira annahu minhum min qala amarahu bit-tawadi fi mashi, ya masa umarni ne me yayi kankan da kai a cikin wajen tafiyar da zai yi. Wa minhum man qala amarka bit-tarki sur'ata fiha, kuma ya masa umarni da cewa me kar ya gaggawa, kar yayi sauri da yawa, kar kuma me yayi kuma tafiyar da girman kai. Mutum na tafiya kaman ba zai je ba, kamar irin tafiyan sarakuna da suke yi, suna tafiya ne za ga kaman ba za su je ba, ana tafiya kaman ba za a je ba. A'a, ba son irin wannan, wannan girman kai ne. Ko da ba da girman kai ba, so in mai sarauta fito ko ya tafiya, in dai ba ya bai da lafiya ba ne, tafiyar da ya dace kawai ya tafi. Saboda girman kai da gwada ɗagawa mummunan abu ne, zai iya jawowa Allah ya mai yayi azaba wa mutum akan wannan sanadiyan wannan. Waqsif fi mashika waghdud min sautik inna ankara al-aswati la sautul hamir. Yace kuma ka ne sautinka kar ka dinga daga murya, kar ya zama kana daga murya a wajen magana, daga nesa ana jin mutum, indal mala, daga nesa ana jin mutum yana daga murya, a ba su. Qatada ibn Da'amat as-Sadusi ya ce amarahu bil iktisari fi sauti, ya ce masa kar ka daga murya, ka dinga yin magana kadan kadan. Lokacin da kake daga murya a gaban mutane kana gwada musu cewa a kai ɗin nan fa sama da su kake, amma aka yi magana a nitsi a hankali shine abin da ya dace. Muqatil ibn Sulaiman ya ce yani waqdib, ka sauƙaƙa, yani min kalamika, wajen magananka, ya Luqman ibnahu, ya amur Luqman ibnahu bil iktisari fil mashi wal mantuq, wajen magana kar ya faɗi magana da yawa, kar kuma me ya dinga yawan tafiya mummuna, yawan gaggawa ko wani abu, ya dinga magana wanda yake ɗan kaɗan, ba magana mai yawa ba wanda zai zama ya wuce gona da iri da yake ciki. Haka kuma Abdurrahman bin Zaid bin Aslam yake cewa me ay akdib min sauti, ka sauƙaƙa sautinka da mai karka yi gaggawa a cikin abin da yake ciki da sauran abubuwan da yake da alaka da shi. Wannan na daga cikin abubuwan da aka rawaito daga manzon Allah buka su tabbata a gare shi, da Imam Ahmad ya rawaito da kuma kutubus sitta, Bukhari, Muslim, Abu Dawud, Tirmidhi, daga Abdullahi dan Umar ya ce man jarra sabahu qiyala la yanzuru Allahu ilayhi yawm al-qiyama, wanda yake jan tufarsa da girman kai, ya fito ne shi yana ɗagawa da girman kai yake jan tufarsa, to Allah ba zai kalle shi ba ranar tashin alkiyama. Huwa allazi yu'addu man a'tahu wa la yashkuru Allah ta'ala, shi wanda ake cewa wanda Allah ya bashi kuma baya gode ma Allah abin da Allah ya bashi. Ibn Abi Dunya ya rawaito daga Anas dan Malik yake cewa qala qala Rasul sallama tuba li'tiqiya al-asa alladhina idha hadaru lan ya'rifu idha ghabu lan yafqidu. Ma dalla da wanda suke mai masu tsoron Allah, wanda in ba su nan ana gane ba su nan, In an ba me, in kuma suna nan za a gane cewa me ba su nan. Ulaika masabihul majudduna min kulli fitnatin ghayra mushtatatin. Kune su ne me wanda suke rufe duk wani fitintunu, ba za a yi da su ba, ba a yin fada da su ba, abubuwan da yake dace ba su ba. Abdullahi dan Mas'ud yake cewa qala rubba zu turan la yarba lahu law aqsama ala Allah la abarra law qala allahumma inni as'aluka aljanna la atahu Allahu aljannata wa lan yutahu min ad-dunya shay'a. Abdullahi dan Mas'ud yake cewa manzo Allah ya ce rubba zu tsaraba, wani da yawa zaka samu wasu kana ganin sa baka ɗauke shi komi ba, yana tafiya a doron ƙasa, da zai ce ya Allah ka bani gidan aljanna, Allah zai bashi gidan aljanna, ya bashi, amma kuma zai ba a duniya kuma bai bashi komi ba. Shi Allah ya bashi gidan aljanna, amma a nan duniyan kana ganin sa ba a bashi komi ba, amma Allah ya bashi gidan aljanna. Haka ya zo daga Yahya bin Jabir al-Atta'i ya ce an gadbi bin an Gadfa bin Haris ya ce jalastu ila Abdullahi bin Amr bin As fa samituhu yaqulu, na zanna tare da Abdullahi bin Amr bin As, sai na ji yana cewa innal qabra yukallimu al-abdu idza wada'a fihi, lalle kabari yakan yi magana da bawa in lokacin da aka sashi a ciki. Fa yaqulu, ya ce ya ibn adam, ya ce ya kai dan adam, ma garraka bi, me yau dare ka game da ni? Alam ta'lam anna baiti wahidan, shin baka sani cewa nan gida ƙwaya ɗaya ba ne? Alam ta'lam anna baitul mazlumi baitul mazlum, shin baka sani ba cewa wannan gidan mai duhu ne? Alam ta'lam anna baitul haqqi, baka san cewa ni ne gidan gaskiya ba? Ya ibn adam ma gharraka bi, me yau dare ka gaba da ni? Law laqad kunta tamshi hawla fadadda muktalan mutakabbiran, ka kasance kana tafiya doron ƙasa, kai ɗin nan mai ɗagawa ne da jiji da kai. Kabari ke gaya wa ɗan adam wannan bayan an sa shi a ciki. Wannan mummunan abu ne da mutum zai dinga yi a ciki. Wagadin min fi mashi wa qasir fi mashika, ai amshi mashiyatan mutawassitan adlan laysa bataran mutabattilan, kai tafiya gurgurun abin da ake gani, babu dagawa babu jiji da kai abin da yake ciki. Yace wagadin min sautika inna ankara al-aswati la sautul hamir, ai la tarfa'u sautika fi ma la fa'idata fihi, kar ka daga muryanka wajen abin da bai da fa'ida. Fa inna shadidata sauti tu'zi ila sam'i, saboda tsananin daga murya yana cutar da wanda suke ji. Wa tadullu ala ghururan, tana gwada cewa yaudara ne kake yi, wal itidad bin nafsi, da kuma mai neman kariya wa kai, wa adam al iktisar bil gairi, kuma baka ganin cewa ka dan rage ma wani wanda yake zai yi magana akai abin da yake ciki da sauransu. Malamai sun yi magana abin da yake ciki na fiqhun wannan magana, ya ce anna shirku billahi aw taqazzulan inda abdan min ibadi aw sanama min asnami shirkun fil ibada ma Allah zulmun zulumatin, cewan hada Allah da wani da dagawa da ji da kai, to lalle mummunan abu ne, ba a so mutum yayi. Yana ga cikin mafi girma a ce mutum ya hada Allah da wani da kuma abubuwan da yake da alaka da shi da abin da yake da sauran abubuwan da Allah subhanahu ta'ala ya faɗa a cikin wannan abin da yake ciki. Sannan ci gaba da malam yake cewa mai aina kar ka tafi doron ƙasa kana cikin masu ɗagawa da sauran abubuwan da ke bai dace ba, ka tafi inda ya kamata ya zama kana yin abin da Allah subhanahu ta'ala yake so, abin da yake ciki. Taklifi na bakwai shine mai waqadin min sautik, abin da yake da alaka sautin ka ya zama babu ɗagawa a ciki, babu abubuwan da yake bai dace ba a ciki. Lahum fiha zafirun wa shahiq, idza ra'aita, Allah ce idza ra'aytum min makanin ba'idin sami'u laha taghayyudan wa zafira, kamar wanda suke daga sautin su kamar yan wuta ranar tashin alkiyama da sauransu. Walan yakuru sallam fahishan wala mutafahishan wala sakkafan fil aswaq, manzo Allah bai kasance mai alfasha ba ne, ba mai jin kuma alfasha ba ne, baya kuma dariya a kasuwa. As-Sauri yake cewa siha kullu shay'in tasbihun illa al-himar, duk wani daga murya da ake da sauransu mummunan abu ne in ba mai aka mai, in ba irin mai abin da ya shafi mai dabbobi da suke yi, in ba wai na jaki ba. Sauran da suke kuka da yawansu in dai ba dan ba wasu karnuka da sauransu ba, to kukan jaki shine sun ga shedan. Saboda da kare manzo Allah burka su tabbata gare shi ce idza samitum siyaha diqi bil layli fas'alu Allah min fadlihi, in kuka ji zakara yana cara da daddare ku roki Allah falalarsa. Fa in wa idza samitu niyahaka al himar fata'awwadhu billahi minash shaitan fa innahu ra'a shaytan. In kun ji jaki kuma na kuka To ku nemi tsarin Allah da shedan, saboda shi ya ga shedan ne. Saboda haka in zakara na cara da daddare, a roƙi falalan Allah, saboda ya ga mala'ikan rahama ne. Shi kuma wancan in yayi kuka fa, a nemi tsarin Allah, saboda ya ga shedan ne. Ai Allah ya ce innal ladhina yaghudduna aswatahum inda rasulillahi ulaika alladhina imtahana Allahu qulubahum littaqwa. Wanda suke daga muryansu game da abin da manzon Allah ya faɗa. Shi yasa ko da manzon Allah baya raye, in aka zo ana karanta hadisin sa ka zo kana daga murya akai, to kaman ka daga murya ne a gaban shi, ka shiga cikin wanda Allah ya hana daga murya, kaman ka daga murya ne a gaban da mai abin da Allah ya faɗa a ciki. Wa raf'u sauti wa siyah laysa min sifatil aqilin. Daga murya da ihu ba cikin masu hankali ba ne ake samu. Allah ce innal ladhina yunadunaka min wara'il hujurat aktsaruhum la yaqilun. Kaga Allah ce me? Wanda suke kiranka ta ƙofa ta bayan gini, da yawan su ba su da hankali, da yawan su ba masu hankali ba ne, ba masu tunani ba ne. Alal Hasan ya ce kullu mushrikin yaftakiru bi raf'il aswat, duk wani wanda yake mushriki yana alfahari da daga murya. Faradallahu alaihi bi annahu law kana khairan lafaddaltuhum bihi min himar. Lalle inda alheri ne, sai aka ce to da Allah ya ce da ya fifita jaki a kansu. Shi yasa wanda yake daga murya wajen zikiri, wajen ambaton Allah, ba a daga murya, ba a daga murya, mummunan abu ne. Babu inda aka samu manzo Allah ya ce a daga murya a cikin ibada in ba wajen abin da shafi aikin hajji ba. Kuma nan ma ba daga murya ake ba, shine ake faɗa a fili kowa na ji. Sannan babu inda aka samu cewan ku zo a zanna ana la ilaha illallah atayi atayi, wannan babu shi a musulunci, babu wannan. Kowa ya tasbihin tsakaninsa da Ubangiji, babu wa'annan abubuwan duk da ake yi su wannan, tunda ka'ida ne wani abun da mutane ba su gane ba. Tunda kun sa ka'ida wanda ya shiga ɗariƙan Tijjaniya shine zai wannan, ko kuma ɗariƙan Ƙadiriya suna da azkar nasu suma shine zai yi. To ashe wanda bai shiga ɗariƙan ka ba dan bai yi wannan abun ba, bai kamata ka zarge shi ba, bai kamata ka ce masa maƙiyin manzon Allah ba ne. Mujarradin dan baka son Shehu Tijjani ko baka son Shehu Sidi Abdul Qadiri, sai a ce ma kai maƙiyin manzon Allah ne. To an ce ma maƙiyin manzon Allah, to su ne abin aunawa kenan tsakaninsu da manzon Allah. In baka so Shehu Tijjani ba, baka son manzon Allah. In baka so Sidi Abdul Qadir, baka son manzon Allah. Shi yasa Nasiru Kabara ya rubuta littafi da dadewa, ya ce duk wani wanda ya ce ma Sidi Abdulkadir ba shine shugaban waliyai ba, ba zai shiga aljanna ba. Ya kafirta duk wani wanda bai ce haka ba. So yan Tijjaniya kuma su suka ce ai Shehu Tijjani shine katamul auliya, saboda haka daga shi babu wani waliyi, saboda haka ya taka kafafuwan duk wani waliyi sun kare, shine kadai waliyi. Kuma bayan shi dan damfara ne shi, an taba samu yayi kuɗin ganye an kulle shi, shi Shehu Tijjani. Kuma yana cewa komi Allah ne, ya ba wa kansa siffan Allah, ya faɗi munanan maganganu wanda sun wuce inda ake tunani. Kai akwai wanda suka yi zargin ma musuluncinsa. Saboda me? Akwai abin da yake yayi, maganganun da yayi a cikin Jawahirul Ma'ani sun wuce inda mutum yake tunani. Tunda ya ba wa kansa siffan Allah. Kuma yana ga cikin abubuwan da Sheikh Ibrahim Inyass ya faɗa cikin littafin Safiriya da tafsir ma yake cewa me? Ridda a musulunci ya fi sauƙi sama da kai ridda a ɗariƙa. In kai ridda a ɗariƙa ba iya mai da wannan gurbin. Wani na Tijjaniya ya kace ya bar Tijjaniya, to wannan riddan da ridda ne yayi, to riddan da yayi a Tijjaniya ya fi masifa sama da riddan da mutum zai a musulunci, a cewa ne ya koma kafirci. So suna aunawa cewa Tijjaniya shine ma'aunin aunawa sama da abin da ya shafi komai a cikin abin da ya shafi addini da sauransu. To tunda dai ɗariƙar ka ce wane ne zo da ita, kamun shi ana addinin musuluncin nan, to kamar mutane su yi musuluncin su, ba dole sai sun yi Tijjaniya ba. Tijjaniyan nan kowa wanda zai je yi, amma ba zai hana a ce me mummunan abu ba ne, ba zai hana an yi wani abin da yake cikin mummuna a ce ba haka ba. Saboda me? Saboda shi musulunci abu ɗaya ne da bambanci. A ko ina ake yi ake sallah, suratul Fatiha ce farko. Ko ina ake sallah dole a yi ruku'u, kuma dole ne a yi sujjada.
Kuma ba wani matsayin da bawa zai kai a ce an ɗauke masa sallah, babu shi. To amma Tijjani akwai matsayin da bawa in ya kai za a ce an ɗauke masa sallah na kwana 40 ba zai sallah ba, kwana 40 ba zai sallah ba, kuma in yi sallah ma ba ta yi wai. Allah ya rufa mana asiri. Wannan mummunan abu ne gaskiya. Qatada ibn Da'amat as-Sadusi ya ce aqbahul aswati sautul hamir, mafi mummunan sauti shine sautin jaki. Wa hakaza faqar amara Luqman ibnahu bit tauhidi, ya umarci ɗansa da tauhidi, ya hana shi da shirka, ya umarce shi da biyayya ma iyaye, ya umarce shi da yin godiya wa Allah, ya umarce shi da kuma yin da'a da yin jin abin da ya shafi mai yin haƙuri da abin da zai umarni da kyakkyawa da shi, ya umarce shi da mai da al'amuransa zuwa ga Allah, kar kuma ya girman kai, kar ya yi ɗagawa, ya mai da al'amuransa ba komi ba ne, kuma ya tsaye da sallah, kuma ya haƙuri game da abin da ya shafi mai masu masa inkari game da sallar da yake yi. Na biyar shine mai wasiyatu akira lil Luqman laysat min fil Qur'an. Wasiya na ƙarshe da Luqman ya maɗansa ba ta cikin Qur'ani, shine wanda za mu ji yanzu. Wa ba da fa hadha alwasiyatu Luqman ibnahu idda Allahu kitabahu liyutlaha liyutla an-nasu qara'a Qur'anan qara'ana ila yawm as-sa'a wa man wasiyati lahu. Wannan abun wasiyoyin da muka ji a baya yayi ne kuma za a ci gaba da karanta su har zuwa tashin kiyama, suna cikin Qur'ani. Na farko a cikin wasiyoyin da ya masa wanda baya cikin Qur'ani ce qala ya bunayya, ya ce ya kai dan dana, jalisul ulama, ka zanna tare da malamai, wa zuhadhum bi barakatihim, saboda zama da su zaka samu albarkar su, zaka samu albarkan ilimi. Fa inna Allah ta'ala yuhyi alquluba bi nuril hikma, Allah yana raya zuciya da hasken hikima, kama yuhyi al-arda bi bawlis sama, kama inda ake me raya ƙasa da abin da ya shafi ruwa in ya sauka. In ruwa ya sauko daga sama sai ciyawa ya fito, sai al'umma su yi shuka su amfana da abin da yake ciki da sauransu. Na biyu shine ce ya bunayya, ya kai dan dana, inna Allah ta'ala idza staw'ada shay'an hafizahu. Allah in ya daidaita abu yakan kiyaye shi. In bawa ya tsaya akan la ilaha illallah, ya tsaya akan abin da ya dace, to Allah ya kiyaye shi. Sai Allah mai shi yasa Allah hadisin manzo Allah yake cewa inna Allah yagharu wa ghayratu Allah an ya'ti al-mu'mina ma harrama Allah. Allah na kishi, kishin da Allah yake a ce wani mumuni ne, wani wancan mumuna ne, kullun tana da'a wa Allah, tana abin da ya dace, yau kuma gashi ta koma sabon Allah. To Allah baya son wannan. Na uku ya ce ya bunayya idza ataitu nadiyan qauman farhamhu bisahmi islam. In ka je wajen mutane zaka kira su, to ka jefe su da takwabin misali na musulunci, na aminci da kuma tausayawa. Kar ka gaya musu munanan maganganu, kar ka zage su, kar ka ci mutuncinsu, ka faɗa musu abin da ya dace. Yani sallim alaihi summa ajlisu, ka musu sallama, ka zanna tare da su fi nahiyatin a gefe, fala tantiqu hatta tarahu kan nataqa. Kar ka yadda kana sama ka fara yin magana, a ka bar su sai sun yi magana tukunna, sai sun yi magana tukunna kai ka bar su, ka ba su dama. Fa inna afda'u fi zikrillahi fajirin samih minhu. Mafi mummunan abu shine wanda zai faɗi abu wanda bai dace ba. Yani aqama bainahuma wa idza afada fi ghairi dhalika fatahawwal alayhi ila ghairihi. In ka game in an ce an buƙaci magana, hey magana shine abin da ake buƙata. Na huɗu ya ce ya bunayya innal hikmatu ajlisul masakin majalisul muluk. Yace lalle ka sani ka zanna wajen miskinai masu hikima sama da ka zanna wajen masu sarauta da masu mulki, sama da ka zanna da su. Ka zanna wajen masu me, masu abin da ya dace shine abin da ake buƙata sama da me ka je ka zanna wajen masu mulki da kuma abin da yake masu ɗagawa. Na biyar ce ya bunayya, ya kai ɗan ɗana, ittakiz taqwallahi lakun tijaraka ya'tika rabah min ghairi bida'a. Ka ɗauki cewan ambaton Allah shine mafi ƙololuwa jin tsoron Allah a rayuwarka, sai ya zama ka samu wannan kasuwa taka ka ci ribanta ba tare da ka sa riba ba, ba tare da ka sa kuɗi ba. Za ka samu riba mai yawa lokacin da ka ɗauki cewa jin tsoron Allah da mai da al'amuranka zuwa ga Allah shine mafi a'ala. To sai ka ci riba lokacin da me ba tare da ka sa wani jari a ciki ba. Na shi ne ce ya bunayya, ya kai ɗan ɗana, la takun a'jaza min hadha ad-din, min hadhihi dunyaka alladhi yusu'uka bi isra wa anta na'imun ala firashi. Kar ka zama Kai kullum ka gajiya abin da ya shafi addininka akan duniyarka da ya shafi addininka, sai ya zama me ita mutuwa takan zo ma ne a hankali a hankali, cikin bacci ma za ta iya ɗaukan ka. To kar ka zama ka gajiya a kai, ka dage ka ba da muhimmanci game da abin da ya shafi lahirarka. Shine na bakwai ya ce masa, ya bunayya, ya kai dan dana, i'tadil shar kama ya atadil fa inna shar lisharri kulkum. Ka guji sharri saboda sharri, gudun sharri shine abin da yafi sharri. Ka bar su saboda me? Abin da ya shafi gaskiya shine abin da ya dace, shine ya kamata ka yi. Shi yasa duk abin da mutum zai yi, ya zama kar ya yi abin da yake yana ganin ya je ya damu da abin da ya shafi na sharri, ya zama yana yin abubuwan da bai dace ba, to mummunan abu ne. Ya zama abin da yake yi na rayuwarsa ya zama kawai kullum yana damuwa ne da abin da Allah subhanahu ta'ala yake so. Kar ya zama yana damuwa da abin da yake mai shi son zuciyarsa. Ya dinga ƙoƙari yana mai yana bin abin da Allah subhanahu ta'ala yake so, shine abin da yake a'ala a rayuwarsa wanda zai ci riba a ciki. Amma lokacin da ya zama shi kawai damuwansa biyan bukatarsa ne yanzu, to ba zai ci ribar rayuwarsa ba. Ita duniya tana tafiya ne kamar yadda ake mai ake ruwa, ake juya ruwa ya tafi. Za a iya wayan gari yau kawai shikenan baka nan, ka tafi, babu kai ba labarinka. Na takwas ya ce masa, ya bunayya, alayka bi mujalasatil ulama wa bis sam'i kalamil Hakim. Ya ƙara maimaita masa cewa ka zanna da malamai, ka dinga jin maganganun hikima. Fa inna Allah ta'ala yuhyi al-quluba al-mayyita bi nuril hikima. Zuciyar da ta mutu Allah na raya ta saboda jin Qur'ani da jin ilimi da jin maganganu kyawawa. To Allah na raya zuciya sanadiyyar irin wannan. Na tara ya ce masa, ya bunayya, innaka munzu nazalta ad-dunya istabdartaha. Ka sani dan dana, tun da ka zo wannan duniya fa shikenan kuma ka riga ka gama. Wastaqbil akhirah, to ka fuskanci alkiyama kawai. Wada anta ilaihi tasiru aqrabu min darin anta anhu tarahhal. Ka sani kar ka damu da cewa gida kaza gida kaza, a ka damu da abin da yake gidanka na kiyama, saboda kullun kana tafiya ne. Tunda mutum ya zo duniyan nan, kwanansa ɗaya, kwanansa biyu, kwana uku, kwana huɗu, har aka zo shekara nawa, shekara nawa, to za a wayi gari ran da aka fara irga kwananka ɗaya ka zo duniya, za a zo a sake wayan gari ran da aka fara irga cewa wani jiya ne bar duniya, jiya muna tare da shi, yau kwana biyu, yau uku, yau huɗu, har a zo a irga shekara. Amma manta da kai, amma manta da kai kwata-kwata a duniyan. Yanzu akwai wanda sun rayu sun bar duniyan nan ba a ma san ina labarinsu ba, babu su ba labarinsu, sun tafi. To haka mutum zai zama ya zo wannan duniya kuma zai batta. Na goma ya ce masa, ya bunayya, arjillaha raja'an la ta'muranna fihi munkaran wa kaffillaha wa kafullaha makafan la tu'asi bihi min rahmatillah, la ta'asi bihi min rahmatillah. Ka ji tsoron Allah, ka mai da al'amuranka zuwa ga Allah. Sannan kar ka taɓa ɗaukan cewa kai kayi wani zunubin da Allah mai ba zai yafe ma ba. Ka mai da al'amuran Allah, ka nemi roƙon Allah, Allah ya yafe ma. Shine mafi a'ala abin da zaka yi. Ya zama duk abin da kake yi ka zama kana neman kusanci zuwa ga Ubangiji, shine mafi a'ala a rayuwarka. Ya ce masa na 11, ya bunayya, aksir min qawli rabbi ghfirli fa inna lahu sa'atan la yuraddu fihi su'al. Ka dinga yawan cewa Allahumma ghafirli, rabbi ghafirli, Allah ka gafarta mu, Allah ka gafarta mu, saboda akwai wani lokacin da in ka zo ba a mai da addu'a. Wannan lokacin za ka iya riskan wani lokacin da ba a mai da addu'a. Akwai lokutan da ba a mai da addu'a, kamar ran Juma'a bayan sallar asar zuwa har rana ta faɗi, to ba a mai da addu'a wannan lokacin. Akwai lokacin da ana ansa addu'a wannan lokacin, ran Juma'a bayan sallar asar zuwa faduwar rana ba, to duk addu'an da mutum yayi wannan Allah yana karɓa. Na 12 ya ce masa, ya bunayya, innaha inni zaqtul mar'a kulluhum falan aziqu shay'an qattu amrun min al-fuqara. Yace duk wani abin da mutum ya ji a nan duniya da komi, babu abin da zai ce ya ɗanɗana ya sha wahalarsa sama da me talauci da ake ciki. Yace saboda kuma kai haƙuri. Ya bunayya, na 13, hamalatul hijra wal hajr wal hadid Falam ajid shay'an asqalu min jari su. Yace ya dan dana, hamaltul hijar, na ɗauki duwatsu, wal hadid, da karafuna. Yace duk na ɗauka, na ɗauki dutse, na ɗauki ƙarfe. Yace amma ban taɓa jin wanda yafi kowanne nauyi ba a cikin su sama da a ce ina da makwabci mummuna, mummunan makwabci. Shi yasa ba makwabci, manzala ce me wanda ya imani da Allah da ranar tashin kiyama kada ya cutar da makwabcinsa. Manzala ya ce kuma duk wanda ya me ya mala'ika Jibril bai gushe ba yana cewa ka kula da makwabci, ka kula da makwabci, har sai da na ji ciwon kamar ma makwabci za a ce ya gaji makwabci. Haka Allah subhanahu wa ta'ala manzala ya ce, manzala Allah ya ce ya faɗa masa. Sannan yana ga cikin abubuwan da manzon Allah ya faɗa mana na Aisha, ya ce mata in za ki yi kyauta ko za ki yi sadaka, ki fara da kofan da yake kusa da ke, sannan na kusa da ke, sannan na kusa da ke, sannan na kusa da ke. Haka manzo Allah ya dinga faɗa. Sai da aka tambaya so uku, manzo Allah ya ce na kusa da ke. To wanda yake ma irin wannan makwabci, in yana cutar da kai, ya zaka kare? Shi sa mummunan abu ne. Yana ga cikin mafi girman abin da mutum zai yi, ya zama makwabcinsa mutumin kirki ne. In mutumin banza ne, shi kuma ya zama mutumin kirki. Shi ya ce masa bai taɓa jin wani nauyin da yake mai wanda yake makwabci mai mummuna ba. Na 14 ya ce ya bunayya idza ja'aka shaytan min qabli shakk war rib faglib bil yaqin wan nasiha, wa idza ja'aka min qabli kasal was sam faglib bi dhikri al qabur wal qiyama. Yace ya kai dan dana, na 14, in shedan ya zo maka ya kawo ma shakka, ya ce kai ƙoƙari ka rufe wannan shakkan da nasiha da kulawa da Allah. Shedan ne ya zo ya ziga ka akan wani, to ka danni zuciyarka. Wani ya zo ya kawo ma gulma nan ya haɗa ku faɗa da wani ko da wata, to ki danni zuciyarki akan wannan. Ɗauka shedan ne wanda ya zo ɗin nan, shedan ne shi. Saboda akwai shedan ɗin mutane da shedan ɗin shayaɗin insu wal jin, akwai na mutane, akwai na jin, na aljanu. Sannan manzo Allah ce me ai shi malam Lukman yake cewa me in kuma wannan abin da ka yi aiki ne na ibada sai ka ji kasala a ciki, to ka dinga tuna cewa akwai fa kabari, akwai kuma kiyama, akwai kabari, akwai kiyama. To wannan kasala ne ka kauce da shi, sai ka kauce masa. Na 15 ce ya bunayya la tarsul rasulan jahilan fa in lam tajid hakiman fa kum rasulu nafsik. Yace ya kai ɗana, na 15, kar ka tura ɗan aika jahili. Ko aika zaki, kar ki tura jahila, so da za ta yi mata za ta kwaba kwaba. Saboda me? In kuma ba haka ba, ce to ka zama kai ne mai isar da sako da kanka, ki je isar da kai da kanki, ki wakilci kanki. Na 16 ya ce ya bunayya, da kai dan nana, la ta'kul shaba'an ala shaba'an, kar ka ci a cikin ka koshi kuma ka ƙara ci, ka ƙara ci. Fa innaka in talaqqatta lil kalbi khairun min an talqahu. Ka zama mai ka dan rage ma zuciyarka, ai yafi ma sama da a ce ka me kai abin da yake ci, ka wuce gona da iri. Na 17 ya ce masa ya bunayya la tu'akkir tauba fa innal mautu ya'tika baktatan. Ya kai ɗana, kar ka jinkirta tuba, saboda mutuwa tana iya zuwa ma kowane lokaci. Mutuwa za ta iya zuwa kowane lokaci, saboda kar mutum ya jinkirta tuba. Yana ga cikin abin da mai ahli ya ce mai kar ka ce hatta ya hadini Allah. A'a, tuba a bijiro da shi daga lokacin da abin mutum ya yi zunubi, ya tuba zuwa ga Allah. Shine mai wa idza massa mai wanda in shedan ya rinjaye su, tadhakkaru fa idza hum yubsirun, sai su tuna su tuba zuwa ga Allah. To wannan shine mafi a'la abin da mutum zai yi. Na 18, ya bune ya ce la targhab fil wada'il jahil fa yara annaka tarda anhu amaluhu. Kar ka dinga zama da jahilai, ka dinga mai ka zama kai ne abokinsa sosai, kullum kuna alaka mai kyau, sai jahilin ya dinga tunanin cewa a to ai wani ma ya yarda da aikin da nake yi, inda bai yarda da aikin da nake ma ba zai alaka da ni ba. To wannan mummunan abu ne. Wanda aka sani mai sabon Allah ce, tana munanan abubuwa, to kar ki yarda ki zama kawanta. Saboda in kina da alaka da ita, za ta ce kina da alaka da ilimi, kuma za ta ce to ai wancan ma tana ganin abin da nake, kuma tana da abin da nake yi kenan. To wannan mummunan abu ne.
Na 19 ya ce, ya bunayya ittaqullah wala tara an-nasu annaka taksha Allah liyamluka bizalika wa qallaka fajir wa qalbu fajir. Yace ya kai dan dana, ka ji tsoron Allah, kar ka damu da cewa mutane suna ganin ka kai mai tsoron Allah ne. A kai ƙoƙari ka dinga neman tsoron Allah, ka dinga neman kullum Allah ya tsare ka da fitina da abubuwan da yake ciki. Na 20 ya ce, ya bunayya iyyaka wa shahadatul gadabi fa inna shahadatul gadabi mahququn lil fawaid al hikma. Yawan fushi, in mutum ya fada cikin fushi, fushi yayi yawa, to kada yayi magana. Saboda in bakin ciki yana cikin fushi, mutum zai iya faɗan magana da mummuna ne, zai iya wuce gona da iri. To in mutum ya fushi, kada ya magana, ya samu waje kawai zanna ya shiru. To wannan shirun shine mafi a'ala. Amma in mutum ya yi fushi, yana yayi magana a cikin fushi, to zai iya wuce gona da iri, zai iya faɗan abin da ya wuce gona da iri. Shine abin da ake faɗa. Na 21 ce, ya bunayya la ya'kul ta'amuka illa al-atqiya wa shawir fil amrika al-ulama. Yace ya kai dan dana, kar wani ya ci abincinka in ba mai tsoron Allah ba. Sannan kuma duk abin da zaka yi na addini, ka dinga shawartar malamai, ka dinga shawartar malamai, ka dinga shawartar su. Na 22 ya ce, ya bunayya inna ad-dina baharun amu wa qad garika fiha, inna ad-dunya baharun amu wa qad garika fiha an-nasu kasirun, faj'al safinatuka fiha taqwa Allah wa hashahu wa hashruhu al-iman billahi wa sharhuhu wa shahruhu at-tawakkul ala Allah la'allaka tanju. Yace ya kai dan dana, ka sani duniya wallahi kogi ne, babban kogi ne, da yawa mutane sun fada ciki sun nutse. Kai kuma to ka zama kwale-kwalenka, kwale-kwalenka shine zama tsoron Allah, ya zama kana kiyaye imaninka da Allah, ya zama kana kiyaye munanan abubuwanka, kana mai da al'amuranka zuwa ga Allah, kuma ka zama kana dogaro ga Allah. Ya zama me shine zai zama wannan tekun, wannan kwale-kwalenka shine zai tsallakar da kai. Na 23 ya ce, ya bunayya la tata'allam ma la ta'lam hatta ta'lam ta'mal bima ta'lam. Kar kai ilimi ba kai aiki da wannan ilimin ba, kai aiki da wannan ilimin da kake da shi. Shi yasa duk ilimin da mutum ya samu, to kar ya bari ilimin ya tafi a banza, ya yi amfani da wannan ilimin. Na 23 ya ce, ya bunayya, ya kai ɗan ɗana, idza aratta an tu'akkira rajulun faghadib qabla zalika fa inna ansafu anka ghad wa illa fahdharhu. In kaga wani yana so ya cutar da kai ko kuma wani abin da yake tafiya, to kar ka bijiro da fushin a lokaci, ka jira tukunna, daga bayan baka cikin fushi sai kai abin da zaka yi, hukuncin da zaka yi. Na 15 ce, ya bunayya iyyaka wad-dayn fa innahu dhallul bin nahari wa hammun bil layli. Ya kai dan dana, ina hana ka da abin da ya shafi cin bashi. Cin bashi ya ce masa me? Kaskanci ne da rana, da daddare kuma fa abin da ya shafi da daddare fa ya ce hammu, bakin ciki ne. Da rana in ana bin ka bashi, akwai inda ba za ka iya bi ba, akwai inda ba za ka iya zuwa ba. Amma da daddare fa kana kwance, kana in gari ya waye, to wani fa in ya gani yana bi na kuɗin ne, ya zan kare shi. To wannan mummunan bakin cikin shi yasa cin bashi in ba dole ba mutum ba zai ci ba. A farkon musulunci manzala har baya sallama wanda ake bin sa bashi, sai wani ya ce ni na ɗauka a kaina, sai manzala ya masa sallah. Shi yasa manzon Allah ya ce bayan an dan samu kuɗi a gwamnati, sai manzon Allah ya ce duk wanda ya mutu in ana bin sa bashi to ni zan biya, duk kuma wanda ya mutu ya bar dukiya to a raba iyalansa su ci, amma ana bin sa bashi shikenan shi zai biya masa. Wannan daga cikin mafi ɗaukaka abin da mutum ya kamata ya kula da shi, kada ya dinga damuwan cin bashi in ba dole ba. Na 26 ce, ya bunayya irjillaha raja'an la yaji'uka min amma asiyatin wa kaffu Allah khawfan la yashik lami la yusu'uka min rahmatihi. Yace ka ji tsoron Allah a duk inda kake, ka komar da al'amuranka zuwa ga Allah, kar ka saba masa, kuma ka ji tsoron Allah, kuma ka dinga kwaɗayin rahamarsa. Na 27 ya ce, ya bunayya ma nadimtu ala samtin qattu wa in kana kalamu min fadlin fa inna as-sukutu min zahabi. Yace ya kai dan dana, ban taba yin nadama Akan shiru da na yi ba. Duk abin da na gani na yi shiru, wallahi ce ban taba nadama akan sa ba, saboda magana mummunan abu ne. Yace kuma yin shiru, ya ce in ka san magana shi azurfa ne, to ai shi shiru kuma ba zinare ne. Akwai magana da in kai mummuna ne, to akwai magana da in kai kuma ba kyakkyawa ne, to wannan zaka yi shi. To akwai abin da bai dace kai magana akai ba, akwai abin da ya kamata kai magana akai. Na 18 ya ce ya bunayya iyyaka wal kazib fa innaha shahrun kallahamil safir amman qalilan yaqillu sahibahu. Yace ka sani ya dan dana, ina hana ka da ƙarya, saboda ƙarya kamar wani nama ne ɗan ƙarami haka, yanka ɗaya aka baka, nama ne aka baka ɗan yanka ɗaya sai ka ci, ai dai ka ji daɗin wannan nama a bakinka. To amma da yawa aka ci? Ba da yawa ba ne. To amma kuma sharrin da ke cikinsa ba. Shi yasa ɗan ƙarami ne mutum zai yi na ƙarya, to wannan ƙaryan ƴar kaɗan da zai yi ta, to sai ta zama masa bala'i da masifa a rayuwarsa. Ƙaryar dai ba mai yawa ba ne, amma ɗan ƙarami ne, to amma ya zama mai fitina ma rayuwarsa. Wannan ƙaryar sai ta rusa masa duk abin da ya jera na rayuwarsa shekara da shekaru. Ya ce na 19, a na 29, ya bunayya ahadur janaza wala tahdur ra'as ru'us arus fa innal janazata tadhakkiruka al-akhirah wal arus yushhaduka ad-dunya. Yace ya kai dan dana, ka dinga halattan wajen jana'iza, amma kar ka dinga zuwa wajen daurin aure, wajen biki. Yace a wajen daurin aure, ya ce kar ka je, ka je abin da ya shafi jana'iza, saboda jana'iza za ta tuna ma ranar tashin kiyama. Amma zuwa ɗaurin aure fa, ya ce wannan za ta dinga kawar da kai, ta mantar maka da duniya, ta mantar maka lahirarka, kawai kana ganin duniya kullum cikin biki ake. Na 30 ya ce masa ya bunayya la takun halu fatubi wa la takun min marrin fatalaffaz. Kar ka zama kaman alewan auduga na yara. Alewan auduga yana da girma za a ba mutum. Alewa da ake sayarwa yar karama haka sai a ce naira 50 ko 20. Alewan auduga kuma ya ba mutum da yawa a hannunsa, ga tana a hannunsa da yawa, naira 50, amma in ya sa a bakinsa lokaci ɗaya zai ji babu ita. To kar mutum ya zama haka, saboda me zaka sayar shi kenan zai tafi babu zaƙin nana, amma babu ita. Shi kuma wancan da yake da mai nauyi ba shi kenan. Na 31 ce ya bunayya li yakun awwalu ma tufidu min ad-dunya ba'da kalli salih imra'atun salihah. Yace ba da ka sani dan kai dan dana, mafi girman abin da ka samu a nan duniya bayan ka samu aboki na gari, aboki na gari, sannan sai kuma me? Ka samu mace ta gari. Shine mafi a'ala abin da mutum zai samu. Na 32 ya ce ya bunayya la tujalis al-fajir wala tamshi wala tamshihu ittaqul an yanzula alayka alaihim azab min as-sama'i fayasibuka ma. Kar ka zanna da azzalimai da fajirai. Yace kar ka yadda ka zanna da fajirai, kar kuma ka yi tafiya tare da su, saboda zaka iya kuna tafiya azaba ya sauko kuma ya same ka. Saboda Allah ya ce wala tarkanu ila allazina zalamu fatamassakumun nar. Kar ka yi alaka da wanda suka zalunci kansu sai wutar jahannama ya shafe ka. An cuci wata, an gama cutanta, an zalunce ta, suka ce na ji daɗi ai ina wance ne, na ji daɗi da aka cuce ta. Sai a ce to zunubin ku, zunubin wanda ta yi cutan, sai a ce ke ma an baki gwargwadon sa. Haka ne, sai a ce an baki gwargwadon sa. Wance ta sa an tona rijiya guda biyar ko shida, ta ce Allah kai lada ma iyayenta. Su ce ina ma da ina da shi ne ma an tona ma iyayena. Sai Allah ce to Allah ya ba su ladan gwargwadon an tona wannan rijiyoyi guda biyar din, saboda niyya. Yasa hadisi manzo Allah yake cewa me? Lallai ita wannan duniya an kasa ta kashi huɗu. Wani ne mai ilimi, mai karatu, yana karatu, yana da dukiya, yana ciyarwa kuma yana karantarwa. Sai wani ya gani ce ina ma Allah ya bani dukiya irin na wani da ilimi, ni ma in karantar kuma in ciyar. Sai Allah ya ce to kai ma a baka ladan gwargwadon abin da yayi. Sai wani kuma ya gani ya ce, sai ga wani yana fantamawa, yana sabawa Allah abin da ya ga dama da dukiyarsa. Sai ce ina ma da ina da dukiya irin na wani, ni ma in fantama. Sai ya ce to kai ma da shi zunubin ku iri ɗaya, saboda niyya. To.
Kar mutum ya dinga alaka da wanda suke mai suka zalunci kansu, so zai iya fadawa cikin abin da yake ciki da munanan abubuwa da yake ciki. Na 33 ya ce ya bunayya jalisul ulama wa mashahar an asa an tanzila alaihi rahama fa tusibu kama. Ya sake maimaita masa ciwon kazanna da malamai, saboda in rahama ya sauka sai kai ma ya same ka wannan rahama, sai rahaman ya same ka. Na 20, na 34 ya ce ya bunayya idan tala al madud nadimta al fikr wa kasarta al hikim wa qaddamta al a'da min al ibarat. Ya ce masa kar ka zanna cikin wanda suke mai in kai nadama akan abubuwa da yawa, to ka dinga tunani ka mai da al'amuran ka zuwa ga sanin abin da yake alaka yake kawo wannan fitinin da sauransu. Na 35 ya ce ya bunayya innama masal al mar'a as-saliha ka masal ad-duhun fi ar-ra'si yalunu ar-rafiqa wa yahsinu ash-shayr wa mislu al-mar'ati su ka mislu as-sayl la yantahiha hatta yablughu muntahaha. Yace ka sani misalin mace na gari, ya ce kamar misalin turare ne da mutum da mai da ake shafawa a kai. So in an shafa shi ta mai a kai zai kyau, zai gyara kai, zai kuma za a ji daɗi da yake sauransu. Ya ce za ka dinga amfana. Misali mace kuma mummuna wadda take wanda ba nagari ba, zai zama kamar turare ne, turaren mai ƙanshi kuma gwargwadon yadda ya kai nisan ƙanshinsa gwargwadon cutarwa da yake wa mutane. A ce turaren bai da daɗi kuma amma yana tafiya sosai. To wannan shine mummunan abu. Na 36 ce ya bunayya idza takallamta isma wa idza mashaita asra wa idza qaddamta rafa wa idza ghadibta asma wa kullu dawa'in yaburru illa dawa'ul mar'atu su. Yace ya kai dan dana ka sani in za a yi magana ka saurara, in za ka tafi ka tafi a hankali, in za ka miƙa hannu kar ka daga sauti, kar ka yi fushi. Sannan mafi girman cuta da mutum zai rabu da shi shine me? In mutum yana tare da mace wadda take mummuna abu wanda ba nagari ba, to ba zai taɓa saman lafiya a rayuwarsa ba. Duk abin da yake ginawa za a bata. Ai mun ga matan Annabi Lutu, Annabi Lutu matarsa duk abin da yake ginawa tana rushewa. Sai kuma ga matan Fir'auna, ita kuma duk abin da yake ginawa na munana ita kuma tana rushewa. To haka Allah yake tsarawa. Na 37 ya ce ya bunayya idza jaa waqtu as-sala fala tu'akkir li shay'in salli wastari' minhu fa innaha dinu wa salli fil jama'a walau ala ra's al-zajr. Yace ka sani in lokacin sallah ya zo kar ka yadda kai wasa, kai gaggawa ka je kai sallah, kuma kar ka jinkirta, kuma kai ƙoƙarin kai sallah a cikin jama'a. Kar ka zama kai kadai kake sallah, ba a son wannan. Ba a so mutum ya zama yana sallah shi kaɗansa in ba dole ba. Duk inda kake kai ƙoƙari kai sallah kai ɗaya. Wannan su ne wasiyoyi guda 37 da Lukman ya yi ɗansa. In Allah ya kai mu gobe sai mu tashi kan aya na gaba, aya na 20, alam tara. Muna roƙon Allah abin da muka faɗa daidai Allah mana tarayyar lada, abin da muka yi kuskure Allah ya gafarta mana. Muna roƙon Allah wannan ƙasa ta mu Allah ka ba mu zaman lafiya, Allah ka mana sauƙi da sauƙin ka ya Allah. Abin da yafi ƙarfin mu ya Allah muna roƙon ka Allah ka mana sauƙi a kansa. Muna roƙon Allah, Allah ka ji kan iyayen mu da suka riga mu gidan gaskiya, wanda muka rage Allah ka rayuwar mu akan musulunci. Muna roƙon Allah kowa na da bukatun sa na alheri Allah ya biya masa, wanda yake gurin sharri da fitina Allah ya tsayar da shi akai. Marasa lafiya na gida na asibiti Allah ka ba su lafiya, wanda muke da lafiya Allah ƙara mana lafiya da abin da lafiya take buƙata. Fa subhanakallahumma rabbana bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.